Shi kansa wannan fim ɗin ɗaya ne daga cikin matakan yaƙi da matsalolin tsaro a Najeriya. Da wanda suke yin wannan abin da waɗanda ake yi wa, su san cewa dukkansu 'yan wannan yanki ne, kuma waɗannan mutane da muke so mu yi fim a kansu kakanninsu ne. Sannan ga irin yadda wannan kakanni nasu suka ba wa wannan ilimi muhimmancin da ya kamata a wancan lokaci. Don haka maimakon bin hanyar da ba ta saɓa wa kakanninsu, ta saɓa wa shuwagabanninsu da suka kafa wannan daular, me zai hana ba zai zamanto cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya zama ba ma su suke yi wa waɗannan 'yan makaranta barazana ba, a'a, su ne suke taimakawa wajen ba su tsaro. Wannan aiki mun ɗauko shi ya mun ɗan jima da muka soma shirye-shirye akan yinsa. To amma a yanzu ne muka ga lokacin da ya fi dacewa da yin wannan aiki, duba da barazana da ake samu akan ilimi a arewacin Najeriya. Da farko mun yi bincike ne mai ɗaukar lokaci wajen kamar shekara 3, inda muka tattara abubuwa da dama akan ita Nana Asma'u wanda ya kamata a ce mutane sun sani. Domin lokaci ya yi da ya kamata a ce arewacin Najeriya muna ba da tarihinmu da kanmu. Duk duniya in ana yin fim za ka ga ƙasashe suna ba da tarihin kansu da kansu. Muna ganin wannan a Indiya, muna ganin wannan a America, muna ganin wannan a ƙasar Turkiyya da ma ƙasashe da dama, Koriya da sauransu. To masu labari su suke ba da labarin kansu da al'adunsu da kuma yadda ƙasar take saboda su yi wa kansu adalci. To amma mu sau tari sai gani sai baƙi sun shigo mana daga wasu ƙasashe kafin a iya ba da labarin wanda akan ba da ba daidai ba. To wannan ya sanya muka tunanin bari mu yi wani yunƙuri muga cewa mun fara ba da wannan labari na kanmu. To kuma sai aka yi sara kan gaba. Ita dai Nana Asma'u ɗaya ce daga cikin 'ya'yan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, kuma ba wai ita bace babba ba, amma ta yi wata bajinta inda ta samar da wata manhaja ta karatu, ta koyar da rubutu da karatu ga mata da yara ƙanana. Sannan kuma ta yi wa wannan manhaja ɗin hidimar koyar da malamai, ko in ce horar da malamai da ya kamata su yi amfani da wannan manhaja kamar yadda ake yin curriculum a yau. Sannan kuma ta yi amfani da duk damarta, kasancewar ta ƙanwar wato sultan na lokacinta, wato ina magana akan Sultan Bello, ta tabbatar da cewa ta kafa wata ƙungiya da ake cewa ƙungiyar 'yan taro, wanda su waɗannan malaman aka laƙaba musu sunaye jaji. Babban aikin waɗannan jajis ɗin shine su tafi lungu da saƙo kowane birni ƙarƙashin wannan masarauta, su je su tabbatar da cewa sun isar da ilimi, an koya wa mata da yara ƙanana ginshiƙin karatu ta inda za su san kansu. To wannan shine maƙasudin, wato mu jajirtar da kanmu na ɗaya, mu jajirtar da kanmu, mu tabbatar da cewa eh lallai za mu sake zabura mu yi irin wannan abin da waɗannan mutane suka yi ko ma fiye, saboda yanzu mun fi su dama. Sannan abu na biyu kuma mu gaya, mu ba wa duniya labarin mu da kanmu. Ɗaya daga cikin labaran da za mu ba wa duniya shine mu sanar da duniya cewa lallai lallai ilimi ba kawo ƙasar Hausa aka yi ba, ba wai Bature ne ko Balarabe ko wani ya kawo ƙasar Hausa ba, a'a, dama shekara 200 muna da wannan ilimi ɗin, kuma muna hidima, iyayenmu da kakanninmu sun yi hidima ga manhajojin ilimi. Shi dai wannan fim ɗin muna so mu bi duk wata ƙa'ida da ake bi don cancantar wannan fim ɗin ga mutane su kalla. Ƙa'ida ta farko shine idan za ka yi fim ɗin mutumin da yake wato ya taɓa rayuwa da gaske ne, abin da Bature ke kira true life story. Idan za ka yi fim ne wanda ya shafi tarihin wani wanda ya taɓa wanzuwa, to lallai akwai buƙatar ka nemi izinin ahalinsa idan baya duniya, in kuma yana duniya ka nemi izininsa. Wannan ya sanya ita wannan masarauta ita ce iyali ta Nana Asma'u da ta saura a duniya, wanda mun ma fara ne tun farko da zuwa wato ainihin gidan jikokinta, gidan wazirin sarkin musulmi kenan, inda muka gaya musu cewa za mu fara ma binciken. Suka kuma yi na'am da shi, suka ce to lallai lallai idan aikin nan ya kawo wani gaɓa, musamman lokacin da ya zamanto shi mai alfarma baya ƙasa, idan aikin nan ya kai wani gaɓa to lallai lallai mu dawo mu yi abin da muka yi a yanzu, mu nemi izini. Kuma wani abu da zai baka mamaki shine wannan neman izinin ba tare da yin girman kai ko kuma jin cewa a'a mu ma mun abin nan ba, ya ƙara ba su dama ganin cewa lallai lallai waɗannan wanda suka shirya wannan aiki.
Da zuciya ɗaya suka zo, ba su zo da wani ɓoyayyen wani abu ba.
Wani faɗi tashi kika yi kafin ki samu wannan sahalewa ta fadar Sarkin Musulmi da alfarma Sarkin Musulmi da kuma sauran hukumomi da suka cancanci a nemi sahalewarsu kafin a gudanar da wannan shiri?
Eh to, alhamdulillah, akwai faɗi tashi, amma faɗi tashin bai wuce wato bin matakan da suka dace, kamar abin da Bature ke kira procedures. Mun bi matakai ne da suka dace. Da farko dai ita masarauta ɗin, wanda umarninta shine zai ja ragaman duka ragowar umarnin da za su biyo. Mun ƙaddamar da wannan aiki gare ta, kuma ta zaɓi ɗaya daga cikin manya-manyan masu ilimi na Arewa kamar Farfesa Usman Bugaje, ta ba shi cewa wannan aiki lallai ya je ya duba a tabbatar da cewa lallai lallai mun yi wa wannan tarihi adalci. To bayan kuma ta ga wannan abin nan ɗin ta gamsu, ta kira mu kuma ta ba mu wannan shaida da baki, sannan ta gaya mana kuma cewa za a ba mu a rubuce in kuma Allah ya yarda suna buƙatar ya zamanto cewa wannan aikin an yi shi tare, don ba aiki ne da za a ce kawai a ma bar wa kowa nauyi ba, kowa yana rububin ya ga cewa an yi wannan aikin tare.
A yanzu halin da ake ciki a Najeriya ana fama ne da matsalar tsaro kamar yadda rahotanni suke tabbatarwa. Wani zai ce me zai sa ki mai da hankali ki yi fim akan wannan abu da ya riga ya wuce, maimakon a ce ki mai da hankali kan yadda za a shawo kan matsalolin tsaron nan, a ki fim a kai yadda mutane za su amfana sosai?
Shi kansa wannan fim ɗin ɗaya ne daga cikin matakan yaƙi da matsalolin tsaro a Najeriya, domin idan dai muna biye da matsalar tsaron da ake fama da ita a yanzu, za mu ga cewa ɗaya daga cikin barazanar da ta girgiza 'yan ƙasa a wannan kwanakin bai wuce satan yara da aka yi, musamman ma 'yan mata aka kwashe su zuwa daji, sannan kuma wannan ya jawo rufe makarantu da dama. To ɗaya daga cikin abin da wannan aiki yake so ya bayyana shine da wanda suke yin wannan abin da waɗanda ake yi wa su san cewa dukkansu 'yan wannan yanki ne, kuma waɗannan mutane da muke so mu yi fim a kansu kakanninsu ne, sannan ga irin yadda wannan kakanni nasu suka ba wa wannan ilimi muhimmancin da ya kamata a wancan lokaci. Don haka maimakon bin hanyar da ba ta saɓa wa kakanninsu, ta saɓa wa shuwagabanninsu da suka kafa wannan daular, me zai hana ba zai zamanto cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya zama ba ma su suke yi wa waɗannan 'yan makaranta barazana ba, a'a, su ne suke taimakawa wajen ba su tsaro. Don haka komawa baya mu kalli tarihinmu zai taimaka mana wajen sake gina al'adunmu na zaman lafiya a Arewa da kwanciyar hankali da taimakekeniya da haɗin kai.
Na'am, gudunmawar Nana Asma'u a fannin watsa addinin Musulunci ko kuma koyar da ilimin addinin Musulunci na daga cikin wasu abubuwa da kike so ki bayyana wa duniya. A daidai lokacin da kuma wasu 'yan majalisar dokoki a Amurka ke neman a tursasa wa gwamnatin Najeriya ta rushe hukumomin Hisba da ma wasu kotu da suke aiwatar da shari'a da shari'ar Musulunci. Wannan fim ɗin ke anya ba zai samu cikas ba ko wurin aiwatar da shi, kasancewa yana da alaƙa da shugabanci irin na Musulunci?
Babu wani cikas da wannan fim ɗin zai samu. Ɗaya daga cikin abubuwan da muke gani a duniya, ba ma wai ta barazana ta waje ba, har ma ta cikin gida, akwai ƙarancin sanin yanda Musulunci ya mu'amalanci al'umma, wanda yakan sanya ya zamanto ya ba wa mutane tsoro ko wani abu makamancin haka, inda yake jawowa ake kallon ake samun barazana. Haƙiƙa da za mu dinga fito da yaya aka yi zamantakewa tsakanin musulmi da ma wanda ba musulmi ba, kuma muna koyi da waɗannan al'adu da zamantakewa ta lafiya da kwanciyar hankali da Musulunci ya kawo, ina da yaƙinin cewa sai kowa ya yi na'am da wannan. Ƙasar Qatar, a yayin da aka je wasan Olympic a wannan ƙasa, wannan ƙasa ta karɓi wannan wasa don ta tabbatar da cewa ta yaɗa wasu manufofi masu muhimmanci da take ganin cewa ya kamata ta nuna wa duniya akan tarihinta da al'adunta. Ƙasar Qatar ba ta da wani tarihi ko al'ada da ya wuce na Musulunci, amma haka ta gayyato kowa da kowa, ta kashe kuɗinta wajen nuna wannan al'ada ta kyakkyawar hanya. Ta inda ɗaya daga cikin dabarun da ta yi shine amfani da waɗanda ma ba musulmai ba a kan stage ko a kan dandamalin lokacin da ake wannan abin nan ɗin, Su yaɗa manufofi na kwanciyar hankali da zamantakewa da riƙo da gaskiya da musulunci yake nunawa. Saboda haka wannan saƙo na ƙasar Qatar bai samu wani cikas ba da ya wuce wato yaɗa kyawawan mu'amala na addinin musulunci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.